Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idza amarana bis sadaqati, idan ya umarce mu da mai sadaka, in talaka ahaduna ila suqi, idan mutum ya laliba ya ji bashi da abin da zai sadaka, kawai sai ya tafi kasuwa, fa yuhamil, ya je ya dako, fa yusibul madda budda, sai ya dan samu abin da zai iya sayan mudun masara da shi, ko mudun sha'ir, ko mudun alkama. In ya samu daidai wannan sai ya saya, sai ya bayar, sai ya ce ikon Allah kenan. Wa inna li ba'dihim lami'ati alfin. Yanzu kuwa mu mutanen da a da can talaka ne haka muke fitik, ba mu da ko kwabo, amma yanzu ikon Allah wasu daga cikinmu suna da abin da ya kai abunan dinare 100,000, 100,000, 100,000. Qala ma narahu illa nafsahu. Abu Wa'il Shaqiq ibn Salama yake cewa wannan zancen da ya faɗa shi abu na Uqba, Abu Mas'ud al-Ansari al-Badri, muna ganin ba wanda yake nufi da wannan zancen sai me? Sai kansa. Domin a ruwayan Imamun Nasa'i na wata wannan hadisi ya ce fakana yawma'idin, fakana lahu yawma'idin dirham. Yake cewa wannan rana, a wancan lokaci, lokacin da manzon Allah ke kira mu je mu taimaka, sai mun je mun yi da ko mu zo mu ba da sadaka, ya ce ko dirhami ɗaya ban mallaka ba. Saboda haka kun ji yan dako, idan aka ce a ba da taimako a masallaci har da ku, kada wani ɗauka cewa sai alhaji, sai wane, sai wane. Allah shi taimake mu.